A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'dahu. Masu kallon, barkan ku sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na ainihin Daily Horoscope of ainihin Zodiac Signs, wanda Malam Mubarak M Sani TRK ke gabatarwa a kowace rana dangane da wayarwa da al'umma kai da kuma yi musu bayani akan abin da za su yi don rayuwarsu. Abin da ya kama daga kan auratayya ko kasuwanci ko kuma ainihin gurin da za su zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sada ku da malam yanzu insha Allah don ci gaba da jin yau da wannan ainihin bayani zai zo mana. Karamakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A da farko bayaninmu na yau da za mu tashi, abubuwan da muke tafe da shi game da zodiac sign, ma'ana burjin ɗan adam kenan. Yawa, da Hausa muna kiransa da ɗabi'a, da Larabci muna kiransa da burji, da kuma Turanci muna kiransa da zodiac sign. Shi kuma horoscope da muke ka bayaninsa, yanayin yanda rayuwar ɗan adam ke juyawa, ke jujjuyawa, da kuma yanayin da rayuwarsa ke tafiya. To yau za mu tashi a wannan burji mai albarka, wanda ɓangare na astrology ana kiransa da Sagittarius. Sagittarius muna kiransa da ƙausu a ɓangaren ilimin hisabi na Larabci. Sannan kuma ƙausu nari ne, ma'ana wuta. A cikin jerin nari yana cikin jeri na uku, namba na 9. Ana kiran shi ne wuta kenan. Wato duniyan da ke ɗauke da shi wannan tauraro mai suna Saturn, wanda yake ta sama ta shida, yana taimaka ma masu wannan burji na ƙausu wajen magance matsalolinku na dogon lokaci bayan kun jira sauraron samun wato nasarar ku. Wato idan Allah ya kai mu gobe Juma'a, za ku kasance wajen tunani masu wannan burji wajen sauraron ya nasarar ku za ta kaya, wani hanya za ku ɓullo wajen cimma burinku. To a haka za ku kasance gobe Allah ya kai mu Juma'a. Kuma sai ku tsaya ku yi tunani mai kyau wajen samar da shi shawara mai kyau, ko kuma wajen farar da wani abu mai mahimmanci a gare ku da al'umma, saboda ku mutane ne masu mustajaba wajen addu'a. Kuna daga cikin mutanen da idan kuka roƙa, nan da nan Allah ke biya muku buƙata. Shi yasa ba kwa cire tsammani a cikin burinku idan kuka sa abu a gaba. Kuma mutane ne wanda kuke da zafin nema da ya za a yi ku samu abun hannu kuma. Kuna ƙoƙari ku ga cewa za a yi ku samu ɗan abun kashewa. Ba kwa dogaro da kowa. Yawwa, kuma mutane ne masu son kwalliya da tsafta. Sannan kuma mutane ne marasa dogaro ga wani. Sannan kuma duk yanda za su yi sukan su ga sun wato sun dogara da kansu, ba sa jure wulaƙanci. In dai za ka wulaƙanta su akan ka musu abu, to ko kai wane ne za su iya rabuwa da kai. Sannan kuma yana da kyau idan Allah ya kai mu gobe Juma'a, 4 ga watan Maris 2025, ku mai da hankali wajen samun biyan buƙatunku da addu'a. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata inda ba ku zata ba insha Allah. Kuma ku tsaya ku yi dogon tunani da hangen nesa cikin abin da zai kawo muku ci gaba a gobe Juma'a. Ku nisanci duk wani abu da zai kawo muku matsala. Sannan ku rage ɗaukar shawarar kowane kalar mutum, saboda ba kowa ba ne zai ba ku shawara fiye da abin da kuka raya a zuciyanku, sai dai idan kun yarda da hankalin mutum. Idan kun yarda da hankalin mutum, to babu laifi. To idan kun yi haka, kun tsaya kun natsu, kun yi tunani mai kyau, insha Allahu zai zama muku wato ɗaukaka. Abin da ba ku yi tsammani ba, za ku samu waraka a cikin matsalolin rayuwanku insha Allah. A sana'ar ku ita ce akwai man fetur da gas kuka da itace da gawayi da gwangwan da ƙere-ƙere. Idan za ku yi gini, ku buɗe ko buɗe kasuwanci, to ku yi ta ɓangaren gabas. Za ku samu ɗaukaka da yardan Allah. Ƙofar ginin naku ko ofishin naku Ya zama ta ɓangaren kudu. In Allah ya yarda za ku samu buɗe da ɗaukaka. Sai mai burji na gaba a jerin karatuttukan da muka zo da shi yau shine Aries. A turance muna kiransa da Aries. Ko in ce a Larabci na ɓangare na taurari kenan. Muna kiransa da Himlu, kuma a Larabci na Arabiya muna kiransa da Nari. Da Hausa kuma muna kiransa da wuta. Abin da zai zo musu: today is likely to be best day of the week for you, Aries. Su insha Allah su wannan rana ta Juma'a 4 ga watan Maris shine mafi kyawun ranar sati a gare ku. Za ku samu girmamawa da karramawa da samun ci gaba matuƙar kun yi addu'a a wannan rana ta Juma'a, kun mai da hankali akan tunani mai kyau. Sannan kuma za ku iya tsintar kanku cikin wani taɓo ko ku je inda yake da kwararo ko rafi. Ma'ana mai yiwuwa tafiya ta kama ku, ku je irin wannan wuri, ko kuma a garin da kuke ku je irin wannan. To mai yiwuwa a garin da kuke ko kuma tafiya ce za ta kama ku. Mutane da yawa za su ringa aminta da ku saboda ƙwazonku, sadaukartakanku. To wannan zai inganta muku ƙwarin gwiwa sosai a cikin rayuwarku. Kuna jin rashin tabbas akan al'amuranku, wato al'amuran sirrinku na addu'o'inku. Akwai abin da kuka sa a buƙatanku a rayuwanku, wannan sirrinku ne, amma kuma kuna jin kamar abin ba zai yiwu ba. A wannan musamman a ranar gobe Juma'a za ku dinga jin wannan yanayi. Akwai wani abu da za ku sa a rayuwanku sai ku dinga jin kokwanto akan abin kamar ba zai yiwu muku ba. Amma kar ku yanke hukunci, ku ɗau dogon lokaci kuna nazari akan abun da ya dace a wanda kuke kokwanto a kansa. Insha Allahu Allah zai ba ku abin da ya fi alkhairi a rayuwanku. Ƙasashen da ya dace ku je neman kuɗi don neman arziki da kuma buɗi da ɗaukaka da samun buɗi da ɗaukaka su ne: akwai Saudi Arabia, akwai Qatar, akwai Oman, akwai Bahrain, akwai Nigeria. A Najeriya kuma muna da Abuja, Anambra, Ekiti, Yobe, Enugu, Borno. A ciki kuma za mu iya tantance muku wanda za ku samun ɗaukaka a ciki. Yanda ya kamata ku buɗe kasuwanci ko gida: kusurwar ɓangaren gabas, za ku samu buɗi da ɗaukaka insha Allah. Sai masu burji na gaba shine Capricorn. A Larabci kuma na ilimin taurari ɓangaren Larabawa suna kiransa da Jadayu. A Larabce kuma muna kiransa da Turabi. Da Hausa kuma muna kiransa ɗabi'an ƙasa kenan. Idan Allah ya kai mu gobe Juma'a 4 ga watan Maris, duniyar da ke wakiltar ku shine Saturn. Za ku ringa haɗuwa da manyan mutane a rayuwarku. Duk da cewa a farkon rayuwarku za ku ringa haɗuwa da ƙalubale kala-kala, amma duk wannan zai zo ya wuce, za ku samu jin daɗi da farin ciki a gobe insha Allah. Alkhairi zai zo muku mai yawa a cikin wannan kwanakin insha Allah. Wasu kuma da yawan ku a gobe ma za su samu alkhairi. Kuma za ku samu gogewa a dukkan al'amurkan da kuke yi. Sannan akwai alkhairi da zai zo muku mai yawa nan da wata ɗaya insha Allah za ku samu alkhairi mai yawa. Wato shan ruwan shayi yana ƙara muku lafiya da kuma farin ciki. Sannan dariya da abokai shi ma yana ƙara muku, da kuma barkwanci da abokai da wasa da dariya shi ma yana ƙara muku farin ciki da nishaɗi. Sannan kuma sautin ruwan sama da kuma sanyinsa yana kawo muku kyakkyawan tunani da kuma lafiya. Kuna samun manyan nasarori a rayuwarku, sannan kuma ba kwa gazawa ko kun yi ƙoƙari akan, wato ba kwa gazawa. Kukan yi iya ƙoƙarinku akan abun da kuka sa a gaba, sannan kuma ba a sa ku dole ba kuma a hana ku. Ma'ana su mutane ne wanda yake ba a musu dole.
Idan suka sa za su yi abu, sukan yi shi ne kawai. Idan kuma suka sa ba za su yi ba, ba za su yi ba. To zama wajen da hankalinku ya kwanta a kai yana, wato ku zauna a wajen da kuke da natsuwa a wajen, yana kawo muku kyakkyawan tunani. Wato yanda a gobe, wato yana da kyau a gobe Juma'a, wato ku je wajen da za ku samu farin ciki, wato irin su, saboda samar da kyakkyawan tunani mai kyau a gare ku. Yana da kyau idan za ku gina gida ko wajen kasuwanci ko ofis, ku gina shi a ɓangaren kudu, ƙofarsa ya kalli yamma. Yana da kyau ku nemi macen da sunanta ya fara da S ko H. Amma a kasance auren ya kasance an samu awon jalabi da musharaka. Sannan mata ma kuma wanda kuke ƙausin masu burjin wannan Capricorn, wanda kuka kasance kuma mata, za ku iya amfani da wannan dama wajen samun wannan wato jalabi, a wannan wajen samun shi wannan awon jalabi. Za ku samu samun dama wajen samun buɗi da kuma kwanciyar hankali da kuma ɗaukaka. Ƙasashen da ya kamata ku je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka su ne: akwai China, akwai Japan, akwai India. A Najeriya kuma za ku iya samun ɗaukaka da buɗi idan ku je neman kuɗi ko ku zauna a garin Lagos da Port Harcourt, da kuma idan a ɓangaren arewaci ne za ku zauna ko neman kuɗi, ku je Bauchi, Zamfara, Jigawa da dai sauransu. Sannan za mu iya tantance muku wanda za ku fi samun buɗi da ɗaukaka insha Allah. Ranakun da ku fi samun alkhairi a rayuwarku cikin kowane wata su ne: ranar 5 ga wata, ranar 12 ga wata, ranar 19 ga wata, ranar 25 ga wata. Sai mai burji na gaba shine Capricorn. Shine muke kiransa da Capricorn. Shi mai wannan burji da Larabci muna kiransa da turabi, a Hausa muna kiransa da ɗabi'an ƙasa shi ma. Shine burji na 10 a jerin burjai. Wannan burji na Capricorn, abun da bayaninsu ya fara cewa yanayin da za su kasanta a gobe Juma'a. A Capricorn a organ in your physical body parts of your emotional self. A ɓangaren jikinku na gabas da wani shashin jikinku suna da ƙarfi da kuma kuzari. Yana da kyau ku ringa cin abubuwa masu gina jiki a yanzu. Duk waɗannan za su zamo abubuwa masu kwantar muku da hankali. Sannan a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu, yana da kyau ku yi hidindimu da abun da kuke da shi, sannan ku samu hutu a gobe insha Allah, ku samu hutu, saboda ba abun da ke ɗaukaka rayuwarku irin sadaqatul jariya, a irin yawan aikin alkhairi da dukiyanku da jikinku, kuma ku yi, wato ku yi sadaqatul jariya da dukiyanku, kuma ku yi kyauta, saboda duk abin da kuka yi a rayuwarku za ku zama gwaraza. Da na haka duk abin da za ku yi, ku yi don Allah. Ko Allah yakan mai da ku gwaraza, kuma kuna da nasibi ba na wasa ba, sai dai a farkon rayuwanku ne kuke shan wahala, amma kuna da nasibi na manyan mutane. Sannan kuma ku riƙe sirrinku, sannan za ku kasance wato ababen zagi a wajen mutane, kuma ababen yabo a wajen mutane. Ma'ana dukka dai ba za a bar ku ku huta ba. Saboda haka ku zauna a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu, ku yi nazarin ƙirƙiro abubuwan da zai kawo muku ci gaba a rayuwarku, hakan zai kawo muku nasara. Sannan ku kasance masu ƙoƙari a wajen, wato ku kasance masu ƙoƙari wajen cewa ba a wuce ku ba. Duk abin da kuka sa a gaba, ku kasance masu ƙoƙari wajen rige-rige, ya za a yi kuma kar a wuce ku.
Saboda ku mutane ne wanda yake in kun mai da kai a abu, nan da nan kuke ɗaukaka. Sannan kuma kasala ba taku ba ce, za ta kawo muku ci baya. Wannan kusan haka yake ga kowa. Sannan kuma idan Allah ya kai mu gobe Juma'a, 4 ga watan Maris, duniyar da ke wakiltar ku shine Saturn. Za ku ringa haɗuwa da manyan mutane a rayuwarku. Duk da cewa a farkon rayuwarku za ku ringa haɗuwa da ƙalubale, amma wannan zai zo ya wuce insha Allah. Za ku samu jin daɗi da farin ciki a gobe insha Allah. Alkhairi zai zo muku masu yawa a kwanakin nan insha Allah. Kuma za ku samu gogewa akan dukkan al'amurkan da kuke yi. Idan akwai al'amuran da kuke yi akwai alkhairi, to zai zo muku insha Allah mai yawa.
Masha Allah, bismillah.
Sai masu burji na 12, a Larabci na taurari, ilimin taurari, muna kiransa da hutu. A burjin hutu, a dukka a Larabci ma dai hutun yake, kuma ana kiransa da ma'i. To amma hutun ba kowane irin kifi ne, amma ba kowane irin kifi ba. Saboda kifi ne wanda yake zai iya haɗiye mutum ya cinye, ba kuma a samunsa a ƙaramin ruwa sai manyan teku. Sannan kuma a ilimi na astrology suna kiran shi da Pisces. Sannan kuma ɗabi'a a Hausa muna kiransa da ma'i, ai muna kiransa da ɗabi'an ruwa kenan. Mutum ne mai zurfin ciki da kuma kaifin ƙwaƙwalwa. Wato kasantar ku a duniyar Saturn yana kawo muku fahimta kwatsam fiye da yadda kuke kallon wani yanayi da fahimtar ku. Ku masu wannan burji na hutu, mazanku da matanku. Wato in Allah ya kai mu gobe Juma'a, za ku samu wani kyakkyawan fahimta da wani kyakkyawan tunani wanda idan kuka yi aiki da shi, insha Allahu, a haka nan a gobe in Allah ya kai mu Juma'a, za ku samu fasahohi kala-kala da kuma samun alkhairi daban-daban. Zuwa nan da wata ɗaya alkhairi zai zo muku mai yawa insha Allah, daga gobe Juma'a zuwa wata ɗaya. Sannan yana da kyau a gobe Juma'a ku zurfafa tunaninku akan kowace mu'amala, za ku haifar da tunani mai kyau insha Allah. Masu wannan burji na hutu, mazanku da matanku, musamman a ɓangaren rubuce-rubuce da tsara wasu labarai ko shirya fim ko tsara waƙa, insha Allahu za ku samu ɗaukaka da buɗi da fasaha. Za ku wannan yinin na Juma'a akwai ɗaukaka da alheri a ciki. Sannan wannan kyakkyawan tunani da kuka yi yana kawo muku babban nasara a rayuwarku. Zai dinga kawo muku nasarori daban-daban a rayuwarku. Sannan sha'awarku da kuma zurfafa tunaninku zai haifar muku da tunani mai ma'ana insha Allah. Ma'ana dai yana da kyau duk masu burjin hutu, idan Allah ya kai mu gobe, idan suna da wani abu da suke so su tsara wanda ƙwaƙwalwa ke aiki don a cimma wani nasara, to su tsara shi a gobe. To ƙasashen da ya kamata ku je neman kuɗi don samun buɗe da ɗaukaka su ne: akwai America, Brazil, Canada da sauransu. A Najeriya kuma za ku iya zuwa neman kuɗi ko ku zauna a Kano ko Kogi, Katsina, Niger da sauransu. Idan za ku buɗe wajen kasuwanci ko ku gina gida ko ofis, to ku buɗe shi, ku nufi ɓangaren arewa ku buɗe, za ku samu buɗi da kuma ɗaukaka da yardan Allah. Matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka su ne Maryam, Maimuna, Mai Jidda, Mubaraka da duk sunan da ya fara da ma, ɓangaren maza kenan, amma ya kasance an samu awon jalabi da musharaka. Idan mace ce, sai ki nemi Muhammad, Mukarram, Mubarak da duk sunan da ya fara da M, ma kenan, amma a samu awon jalabi da musharaka. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Da haka muke sanar da masu buƙatar a fidda musu da nasu ko su san wani ƙaddara na rayuwarsu, insha Allahu za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar a musu fassarar tafin hannu, Saboda wata ƙaddaran a tafin hannu ake ganewa. Masu buƙatan fassarar mafarki da dai sauran shawarwari da ake nema na rayuwa, insha Allahu za ku iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatan su dinga business na cryptocurrency da kuma sauran dai blockchain da ake shiga a yi kasuwanci, to Allah da za mu tantance muku ko ta mu'amala. Sannan kuma masu buƙatar, akwai gidauniyar nan namu tana ba da, ta buɗe gidauniya na ba da tallafi ga marayu da marasu ƙarfi, wanda suke so su shigo su ba gudunmuwa, su ba da gudunmuwa, insha Allah ƙofa a buɗe take. Sannan kuma akwai a ɓangaren masu, akwai ɓangare na da muka buɗe, akwai fom da muka buɗe na ɓangaren dalilin aure, wanda Allah ya sa suke neman mata wacce ke nagari da kirki, wanda kuma yake mafi alkhairi, za su iya mana magana su cike fom idan an samu irin wannan, tunda su ma mazan suna nema mu nema musu ta kirki, matan ma suna nema wanda yake mafi alkhairi. To da haka shi yasa muka buɗe wannan, muka yi wannan shawarar na fidda wannan fom, sai a bi abun a cikin tsari a ilmance insha Allahu. Sannan duk wanda san sun ba mu aiki ba mu cika musu alƙawari ba, za su iya kira mu su mana tuni ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp. Masu buƙatar zobe na ɗaukaka, Allah da muna da shi, da na Ismullah Azam, da na burji da tauraro, da na Ismullah Azam da Kadimi. Duka dai in kun kira akwai bayanai da dama a kansu, wanda insha Allahu ana samun ɗaukaka da bunƙasan harkokin arziki ta kowane ɓangare. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.